Ubangiji Allah ya yi mishi sakayya da aljanna, aljanna firdausi. Ubangiji Allah ya ji kan iyayen shi, ya ji kan bayan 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 shi. Ubangiji Allah ya tsare mana shi.
Kyakkyawan shugabanci ko wakilci shine a sami wanda Allah ya bashi zuciya na ganin ya kawo ci gaba ga al'ummarsa don kyauta rayuwarsu, musamman idan muka dubi halin da ake ciki a yanzu, wanda ana buƙatar taimako kuma akwai buƙatar shugabanni su sauke nauyinsu. Mai girma shugaban majalisar wakilai ta Najeriya karo na 10 kuma da majalisar tarayya wanda ke wakiltar ƙaramar hukumar Zaria, Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. Irin ci gaban da ya kawo ya sa al'umma ke ta yabawa ta kowane ɓangare, maza da mata, kama ga ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, abubuwan more rayuwa da ya shafi hanyoyi da kuma tallafawa al'umma ga rayuwarsu da abinci, abubuwan magani da dai sauransu.
An mun kyautan keke napep, wato mashin mai kafa uku. Masha Allah, alhamdulillah, ai ban taba tsammanin haka zai zo min a wannan lokacin ba, kuma ina matukar farin ciki da abin da Speaker ya mana.
Sunana Aisha Abubakar, human leader gunduman Wuciciri. Mai girma Speaker ya bani mashin, kuma ina godiya, Allah ya saka da alheri. Bayan haka mun samu abubuwa da dama, musamman gunduman Wuciciri. Ba abin da zamu ce ma Speaker sai godiyan Allah.
Wannan kyauta, wallahi ba abin da zan iya cewa sai dai kawai Allah saka mai da alheri, saboda kyauta ne da take faranta min rai, wanda idan na ci gaba da gaya to ma zan iya fita cikin hayacina, sai dai in kuka na murna da farin ciki.
An ba mu tarakta ne local government. I was highly impressed. Na ji daɗin wannan abu, kuma ba ne kaɗai ba. Shi yasa nake godiya on behalf of Zaria local government, ita kanta ita jam'iyya, muke godiya ga speaker.
Masu ba shawara na musamman ƙarshen jagorancin mataimaki na musamman a ofishinsa da ke Zaria, Honorable Ismail Muhammad Yasko, ya sa abubuwa ke ta ci gaba da kuma san barka, inda Honorable Ismail Yaskon ya yi mana ƙarin haske bisa ayyukan ci gaba da al'umma suka amfana.
Munan ofisin shaki da ke Zaria na shiya ko constituency office, duk wani aiki da mai girma speaker yake yi a Zaria ko a Zone 1 ko a jihar Kaduna ko a Northwest, muna da kundin tsare-tsaren aikin, muna ajiye da shi, muna da jadawalin wannan ayyukan da ake yi. Alhamdulillahi, bayan ya zama speaker, ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa akan yanayi na yanda ake samun matsaloli akan harkar tsaro. Mai girma Iyan Zazzau speaker bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya gaggauta domin zama da shi IG, wato shugaban hukumar 'yan sanda na ƙasa, sannan ya ƙara zama da shugabannin masu duk wani mai ruwa da tsaki da yake da alhakin security a Najeriya da jihar Kaduna. A nan take, ba a ɓata lokaci ba, aka ba shi wata mota da ake kiranta APC, wato a motan da ake kawowa, wanda motar silke da za ta shiga duk inda ake shiga. Duk inda aka ce yau ga kidnappers sun shigo, ko ruwa suka shiga, mota za ta shiga ta fita. Da girma speaker ya samo guda biyu, aka kawo su, aka aje ɗaya, yanzu haka tana nan, aka aje ɗaya a Ƙofar Gayan, aka aje ɗaya a Kurebu ta inda mutane ke shigowa. Aka koma nan hanyar Poly ta kan hanyar Kaduna, nan ma aka je aka girke wasu sojoji, aka yi musu wannan base a wannan wurin. Already dama tun a baya sai division ma mai girma speaker ya gina musu wannan, wanda police station ɗin kaje ka ganta tana daga cikin one of the biggest police station a ƙaramar hukumar Zaria ko a Zone 1 da sauransu. Aka wadata su da motoci, aka wadata su da kayan aiki, domin duk inda aka ce ga wani abu su prevent tar abin ma kafin ya faru. Kiwon lafiya, in ka ɗauko mai girma speaker ka ce me yayi a harkar lafiya, sai dai mutum ya ɗan tsakala. A gundumomi da ke Zari, ƙaramar hukumar Zaria, ba wata gunduma da wata na da asibiti biyu ne, wata na da asibiti guda ɗaya, wanda mai girma speaker ya yi, wanda ya kulla alaka tsakanin mu da leprosy, ya kulla alaka da tsakaninta da Sunset, sannan aka ba wasu asibitocin, aka ba jiha wanda primary health care, wanda su suka taking over, suke kula, suke duba mutane. Aikin ido an yi wa mutane ba adadi, kwanan nan ma za a ci gaba da yi. Aikin ƙaba, aikin fibroid, aikin duk wani aiki da ka sani, masu ciwon siga, hawan jini, duk irin wani abubuwan, time to time mai girma speaker ana kira, ana kawo ƙwararru Zaria domin su zo su marasa lafiya, su ba su magunguna kyauta. Wasu ma har kuɗin mota akan ba su, a ce gashi su koma an duba musu lafiyansu. In ka ce ɓangaren wasanni, yanzu haka da ake magana akwai manya-manyan filayen wasanni guda huɗu da mai girma speaker yake stadiums ne. A nan UPE, wato permanent site na Poly, in ka je akwai sport academy da ake yi.
Wanda za a yi enrolling, za a sa yara ɗalibai su koyi karatu, su koyi ƙwallo a rubuce, su koyi shi practical. In ba wai ƙwallon ƙafa kaɗai ba, da basketball da tennis, duk mention duk wani abu da aka lissafa na sport. Ka gaya mun, in aka gama wannan wurin, ba fa mutanen Zaria kaɗai ba ne, ba Zone 1 ba, ba jihar Kaduna ba, gaba ɗaya ƙasa za su turo 'ya'yansu zo su yi karatu a Zaria.
Ɗaya daga cikin mai taimaka masa mai kula da ɓangaren shiya Zaria kewaye, kuma mai taimaka masa a aiki harkar noma, wato Honorable Abdulgani Abdullahi Bala, ya ce hakika samun jagoranci da kuma mai tausa al'umma irin Abbas Tajuddin Iyan Zazzau babban sa'a ne.
Ai ba wani shiya na ƙasar nan da alkhairin Iya bai kai ba. Na ɗaya dai farillan shi Zaria. So yana kawo alkhairai da yawa Zaria, kuma ba wani ɓangare na jihar Kaduna da bai kai alkhairi ba. Misali, akwai scholarship da yake badawa na tallafi na karatu. Wannan tallafi, misalin yaro na biyan 70,000 ne, Iya zai bashi 100,000. Yana biyan 120,000 ne, zai bashi 150,000. Akwai makarantu guda biyu da ake ginawa a Nuhu Bamalli. Kamar da ya ce, akwai haɗin kai sosai tsakanin su da gwamna. Gwamna ya bada fili a na makarantar Nuhu Bamalli. Mai girma speaker ka project guda uku a wurin. Akwai College of Agric and Animal Science, an fara aiki. Akwai College of Veterinary Sciences, sannan kuma akwai sport complex.
To, tare fatan Allah tabbatar da alheri. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Abbas Kaura, DITV, gari ya waye.